Masu kallon mu, barkan mu haka. A halin yanzu muna tare da ɗaya daga cikin jagororin jam'iyyar APC na jihar Zamfara, wato Honorable Alhaji Bashir Namada Ataka, a sarkin motar mai daraja gwamnan jihar Zamfara, Honorable Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun, kuma shugaban rukunin kamfanin na Ala Motors da ke garin Gusau. Mai girma Honorable, a cikin satukan ga akwai wasu hotuna da na ta yawo a kafafen sada zumunta, a inda ka karɓi bakuncin ɗaya daga cikin shugabanni na masu ta'ammali da kafafen sada zumunta na zamani na jam'iyyar PDP, wato Mugira Yusuf, wanda wannan hoton da ya yawo a kafafen sada zumunta, mutane sun turaito cewa ana tunanin kana ƙoƙarin yin wanka ne ko kuma ƙulla wata alaƙa tsakaninka da 'ya'yan jam'iyyar PDP, wanda ko ba komi yanzu yanayin da ake ci, kusan in mutum zai fara siyasa yakan fara ni da masu tu'ammali kafin sada zumunta, wanda shi ne ya samu ka ta ko takanas ta Kano domin mu ja daga gare ka. Me ya faru tsakaninka da Mugira Yusuf?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Mai girma Mai Biredi TV, Abdul Malik Sa'idu ɗan ɗana, na ji daɗin da kama wannan tambaya cewa wannan yaro Mai Gira Yusuf ya taho gidana unexpected, ba tare da ya gaya mini ba, cikin azumi, sai dai na gaishe ce ya zo shan ruwa a gidana. To, ni ba abun mamaki ba ne gare ni cewa Mugira Yusuf ya zo gidana shan ruwa, domin kai kanka yanzu kafin ka yi girma, tun yadda kake da kuma matsayin ɗa kake gare ni, kuma na san ka, ka san ni tun kana karatunka, kana sana'a biredi, ka san abin da an mu'amala ta da kai a kan harka ta social media ta yanar gizo. Kana mutunta ni, ina mutunta ka. Kana sana'a, kana da shago, har shagon ka nake isko ka kuma yanzu in sai biredi, kuma muna jinjina ma da yaba maka akan wannan. To, shi Mugira Yusuf, shi mu'amala ma ya rubuta da kanshi a inda kuma ya yi rubutun cewa ya zo shan ruwa gida, na cewa ba alaƙa siyasa a tsakanina da shi ba. Kuma wannan gaskiya ya faɗi, domin Mugira Yusuf tun tale-tale yaro na ne, kuma ɗan ɗana ne, kuma shi kanshi mahaifin shi shine ake ce Malam Alhaji Yusuf Zakin, yana zuwa na Ala Moto mu zauna da shi da abokin shi Waziri, mu yi fira da shi, ya ba mu salloli a zuhur, la'asar, rubi har magariba, sannan mu abun nan mu tattauna ya wuce shi. Babban abin da ya ban mamaki, ita siyasa ba an ce ta hana ka ma'amala da kowa ba ne, ko ta hana ka kasuwanci da kowa, ko ta raba zumunci tsakaninka don da haka zumunci da shi. A'a, siyasa ina jam'iyyar APC, kai kana jam'iyyar PDP, wani na jam'iyyar APGA. Wannan duk ba it doesn't mean kowa ya ta yi abin da yake yi. Ni dai kowa ya sani halattaccen ɗan jam'iyyar APC ne, kuma Allah da iko na mai girma gwamna ya bani matsayin sakataren jin daɗi da walwala na 'yan jam'iyyar APC. Bayan ya bamu, in ba yanzu zan maka bayani ba, ina tabbatar maka da sai da ma aka bamu Alkur'ani hizo 60 muka rantse akan cewa insha Allah da ikon Allah ba za mu yi zagon ƙasa ga wannan jam'iyya ba, ba za mu yi zalunci ba, kuma ba za mu yi abin da ba daidai ba gare ta. Kuma muka gamsu da wannan. To, wanda a haka duk wanda zai ce ma wani abu, iyaka ka tsura mishi ido sai ka bar shi da Allah, domin ita siyasa ba ka hana kowa ya faɗi albarkacin bakin shi, sai politics. Duk yadda mutum ya zo da magana, wani ma maƙiyinka ne, bai ƙauna ka, jam'iyya guda kuke, wani jinin ku bai haɗu da shi ba, wani kuma yana ganin cewa ka isko shi ga jam'iyya ta ka zo kun tahi kuna mu'amala guda, yanzu sai ga kana son ka yi shi tasiri, wanda yake kuma sai ga wannan abu shi bai da wannan tasirin da ka yi, sai da yana bi ta ina zai haɗi sharrin ka ba alherin ka ba. Wanda yake ina sane da gwargwado tsegumin ya isa har zuwa ga wani gida na wasu shugabanni, wanda akwai wanda ba su tasiri banda maula da gutsiri tsoma da ajo labari na ƙarya da gaskiya. Da wani shugaba baka ba shi labarin ƙarya ba da gutsiri ba ka samu wani abu. Kai tsaye da ka zo wani shugaba zai ce ya labari, me ake ciki? In ka rasa labari sai kai mai na ƙarya, tunda shi ba a samu wani abu sai an ba shi labari. Don haka sai ka ƙirƙiro labari ko kai ma wani ƙazahi ko ka wani abin da zai yi dariya don ya samu wani abu. To, mu Allah bai kai mu ga wannan siyasa ba, mu 'yan kasuwa ne.
Ko da an ka san mu da kasuwanci mu an ka san mu. Duk wanda zan sani Zamfara gwargwado ya sani da kasuwanci na, kuma shi haɗa da shi, more especially 'yan siyasa, domin kasuwanci na ya kulli tu'ammali da mota. Ita ko mota abin shawa ce ga kowane irin mutum.
A kwatsam kafin waccan kura ta mutu, sai kuma ga aka ƙara ganin hotonka da wani Misbahu da ƙaramar hukumar mulkin Talatan Mafara, wanda wannan Misbahu ɗin yaro ne ga ɗan majalisa mai wakiltar Anka da Talatan Mafara, wato Honorable Kabiru Hayya Kilasin, wanda kai shi ma an ga ka sha ruwa tare da shi. Shi me ya tsakanin ku tare da shi ya?
To wai baka ji ana ce man baban kiru ba? Ko ka mance? Ai kiru in ba dan kiru ba bai ma san me aka nuni da kiru ba. Wani shirme ɗaya yake, amma shi dan kiru ya san me ake kira kiru, kuma duk dan kiru ya san me ansa kiru. Akwai APC Media Kiru, akwai MMC Matawalle Media Kiru, akwai su daban-daban, duk wata ta haihu wata. Amma in ka game Matawalle Media Kiru da APC Media Kiru, dan jimma da dan jimmai ne. Illa dai wanga ga wancan lokaci ga ma wanga na gidan jagora mai girma tsohon gwamna kuma distinguished senator yanzu, kuma da nake mafatar Allah ka bashi senate president da ikon Allah da yadda Allah, bisa ga mu'amalar da yake da al'umma da kyautata ma al'umma. Ita kamar Matawalle Media Kiru, MMC, APC Media Kiru, kamar yadda na faɗa ma can baya, duk abu guda ne game ake. Shine akwai chairman Activist Muhammad, akwai Okashoto Abakar, akwai Aminu Nofile, akwai Rufa'iyu Ambi, akwai wanga ɓangaren ko inda an karaba an ka ce Matawalle Media Kiru, akwai Abdul Bala, shi kuma shi a chairman ɗinta, akwai Zardin Sarki, duk abu guda ne. To don haka su karan kansu su ne waɗanda 'yan media social waɗanda na san kansu, irin su na Maradun, duk su ne. To wanda yake duk wanda aka kakanta shine Allah ya ji kanshin rahama Honorable dan Bello dan Kande Gamji, ni kun ya ubanta. To don haka duk abin da za a faɗi akan wannan, to ni Musu Baho tun yana Kano ya gaya ma yana Kano, ya dawo ya tafo yana a garin Shemi, ya faɗa mai yana Shemi, ya taho 'yan kara ya ce man to gaskiya magana zai biyo gida na ya sha ruwa. To zan hana shi ne? Abinda ake buƙatar ga azumi, mutane ma su zo su sha ruwan gidanka don ka samu lada, daidai ladar kwatankaci wanda ya azumi, daidai wanda ka sha ka ciyar. Wannan shine makasudi. Ni babu wani abu. Kuma nan wurin ina samun wasu abubuwa daga labari daga gare su, wanda labari wanda yake ni karan kaina ina kare kaina akan wasu al'amura na siyasa.
A bari mu dan tsunduma gaba kaɗan.
To.
A kwatsam sai aka ga hotunan ka da ɗaya daga cikin jigogin jam'iyyar PDP a jihar Zamfara, kuma tsohon ɗan takarar a gwamna a ita jam'iyyar ta PDP a shekara ta 2023 wadda aka ƙare a watan da ya wuce, wato Honorable Malam Wadatau Madawaki, inda aka ga hotunan ku a mabambantan wurare, wanda Honorable Wadatau Madawaki kusan in ce yanzu duk wani wanda ke son ya gwamnatin Dauda ta dama da shi ya to yakan yi kamun kafa gare shi. To mutane sun tafassara abun cewa ka je ni domin kamun kafa da shi ya domin a dama da kaya. Ya abun yake?
To alhamdulillah, shi His Excellency Wadatau Madawaki akwai alaƙa kusan kashi uku tsakana da shi. Na farko, yana da wani ɗan ɗa wanda aka ce ma Alhaji Isa Abdullahi Gusau, abokina ne na kud da kud. Sannan abinda Alhaji Isa ke kiran shi Malam Wadatau Madawaki shine kawu. To da yake muna zuwa gidan shi His Excellency Wadatau Madawaki, ni ma sai na riga kiran shi kawu saboda yana tare da ɗanɗan shi. Wannan shi na farko. Na biyu, kowa ya san His Excellency Wadatau Madawaki malamin makaranta ne, kuma sauran malaman da suka yi karantar da ni abokan shi ne, ina iya kiran shi malam, ba laifi ba ne. Na uku, alaƙar mahaifin Wadatau Madawaki, shi kan shi Madawakin da mahaifina ba ƙaramar alaƙa ba ce, wanda yake shi baba Madawaki na zuwa wurin mahaifina ƙofar gida, kuma shi kuma mahaifina da bai da lafiya yana tashi in ɗauke shi da mota in kai shi wajen shi baba Madawaki. Don haka foto na farko da aka gani, za a gani zanne bisa kujera tare da shi His Excellency Wadatau Madawaki bisa ga rasuwan matar shi, wadda yake sun gama hira cikin dare dai Allah ya sha'ani ne kayan su aka ce ta ce gagarin ku nan. Kaga ban ga wata alaƙa ko wata siyasa ta na in kasa zuwa in taya mai ta'aziyya ba. Ga ka'ida ma ya kamata in taya a yi zana'iza da ni. To Allah ya sa bani kusa, da kuma na dawo na gaya mishi korafi na bani kusa, kuma na zo in mishi gaisuwar rasuwa na Hajiya, Allah ya ji kanta da rahama. Kuma ina roƙon baban shi.
Babanmu, Allah ka sa na aljanna firdausi, shi ma dawaki. Wannan na yi wannan, kuma ba mai hana ni in wannan, ba mai iya hana alaƙa ta da mutum wadda ta in te jana'iza ko in te zanen suna ko in te gaisuwar rasuwa ko kuma in te tanzanko ko jaje. Wannan shine dalili. Hoto na biyu an ganni da shi a gidan Emir of Gusau, shine mai martaba Sarkin Katsina Gusau, Alhaji Ibrahim Bello, Allah shi kara mishi lafiya. Mun zo wani occasion, muka zo muka haɗu, na ce Allah gata malam kawu, ina dariya, shi ma na dariya, yana cewa to a'a, na ce ina nan inda nake, kuma ina nan a matsayina na sakataren jin daɗi da wala na yan jam'iyyar APC na jihar Zamfara. Ce to ai ban ce ma ka biyo ni ba, addinin kana gare ni, addini na gare, addini na gare, addinin kana gare ka, addini na gare ni. Yace to wala mun kai ta dariya. Wannan shine in aka ce siyasa na hana mu'amala ko tana hana zuwa zana'iza ko tanzanko ko jaji ko zanen suna ko a haɗu a gaisa, ai abu ya muni, zumunci ya yanki. Ni ban yadda zumunci na yanki. Abinda Allah ya ce a yi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a yi, in zo kan siyasa a ce wai na yanke shi, wannan ba zai yi ba.
A ganin kusan in ce duk wanda san ka a siyasance zai san cewa ya san ka ne da sunan Honorable Bashir Namara Ataka, sarkin motar Shehi. Daga baya ka dawo sarkin mota da Honorable Dr. Bello Muhammad Matawalle Maradun a MON. A ga yanzu an haɗe, ya alaƙa ka take tare da suwa?
To alhamdulillah, alaƙa ta tsare da tsohon gwamna kuma sanatan yanzu, kuma da roƙon Allah, Allah shi mai Senate President, Malam Alshek Dr. Abdulaziz Abubakar Yari, Shatiman Zamfara, Gwarzon Gusau mai Allah, limamin raya birni da karkara, katafila sarkin aiki, ba labari ba, ba hare gido ba, ba hauragiya ba, kai haɗa mama da ba cakwakiya ba. Alaƙa ce mai ƙarfin gaske tsakaninmu. Da yawa an so a haɗa mu, amma mutane ba su iyawa. Ba siyasa ta haɗa ni da mai girma tsohon gwamna Abdulaziz Abubakar Yari ba, kasuwanci ya haɗa ni da shi. Kuma har gobe na kallo a matsayin ɗan kasuwa, domin na san tun yana reps, House of Reps muke kasuwanci da shi har ya zama gwamna. Gwargwado na ba shi gudunmawa 100% ta ya zama gwamna. Ita ce ta mai ta ba da kasuwanci maƙullar yarjejeniya, ko mutum ne mai alkawali. Muna yin yarjejeniya da shi a kasuwance kuma ya alkawali, ko mutum ne mai cika alkawali. Ta haka nan muka san juna, yana mutunta ni, ina mutunta shi. Ƙarshe na zo na samu itila'i na gobara, gidana ya ƙone da komi da komi, amma dai ba mutuwa. Mai girma tsohon gwamna Abdulaziz Abubakar Yari ya taka rawar gani akan wannan. Ni kuma sai ni ga da me zan saka mai, ni ba dan siyasa ba ne, bari in yi siyasa ta in bashi goyon baya. Na yi kakara wannan bitil din Abuja ga wata mace, na bata Furado, ne mata fentin Buhari, na sa mata yarima, na hada da Abdulaziz Yari a matsayin dan takarar gwamna, a matsayin dan takarar gwamna karo na biyu. Kuma alhamdulillah na sadaukar da ita da shi, ni an manta, ni an direbanta, kuma ni an mai kula da lahiyarta, kuma ni an mai hidda da abin aljuna don ɗaya samun nasarar mai girma tsohon gwamna. Kuma alhamdulillah muna nan. Shi ko mai girma sabon gwamna da ya hau, gwargwado shi ma ya neme ni, ya turo al'umma. Babban ma abu, ya turo shugaban jam'iyyar APC na jihar Zamfara, shine Honorable Tukur Umar Dan Fulani mai katako, Jarman Zamfara mai Allah, cewa ya same ni ya gaya min cewa yana son ya taya da ni. Na ce mai a'a. Ya ce a'a, yana da buƙata in biyo shi mai tafiya, sannan kuma in sha Allahu ba zai yaudare ni ba, ba zai cuce ni ba. Kuma haka muka yi alaƙa ni biyu tahiyar mai girma gwamna, babu wani condition da an kasa shi His Excellency Bello Muhammad Matawallen Maradun. Kuma in ina abu ina yi, in ban yi ban yi. Ita jihar Zamfara 14 local government na Emirate ta san cewa ina yanka, ina yanka, in ban yanka ban yanka. Za ka gani ga social media, za ka gani ga motar da nika hawa, za ka gani da kuma riguna na da sutura da kuma magoya bayana da 'yan social media na za su ci gaba da tallaka kamar kwanan nan kosai, wanda yake ban jin shakka dan dan kasuwa nake in ce ina yanka. To a taƙaice ba bindiga an hakara man ba, kamar yadda tsohon gwamna ya ce ba bindiga an hakara mai ba, an ka ce ya zo ya sulhu. A'a, sulhu alheri ne. Kuma haka muka zo ni wannan tafiya ko mai girma gwamna Excellency Bello Muhammad Matawalle Maradun, ba abin zan ce mai sai dai in ce mishi Allah ya saka mishi da alheri, kuma Allah ya taimake shi, kuma Allah ya ji kan mahaifin shi Hajiya Safiya ya sa tana aljanna firdausi, kuma Allah shi ɗaukaka shi duk wata buƙata da aggare tun daga nan har fadar daga kai har ko ina, Allah ka bashi nasara a kanta. Haka shi ma mai girma tsohon gwamna, mun zo, Allah ɗaya san abin da a tsakana da shi, kuma Allah ɗaya san abin da ya sa ni bashi. Kuma ni zo ni biyon ga mai girma gwamna, kuma da ni bashi babu wata magana mai muni ko in zage shi, saboda ba siyasar zagi nake ba, ba siyasar cin mutunci nake ba. Shekaru na sun wuce na shekara 50 da wani abu gare ni. Sannan kuma ni da shi mun san me a tsakanin mi an kai.
Komi yamman komi na mai, amma duniya ba ta sani, kuma kafar sadarwa ba ta sani. Kuma haka muke. Shi yasa ko da aka haɗe sai zan muna ganin mutuncin juna. Kuma ta haka ina zuwa gidan shi, kuma ina mu'amala da ƙannan shi. Mahaifiyar shi ta san da na san ta, kuma ina biyayya gare ta yadda ba ka tsammani. Sannan akwai abubuwa da muka kulla da ƙannan shi ma, irin su ƙayayen mafara, Mutar Abubakar Ƙayayi, duk kuma cikin na dawo na bashi. To haka ake son ɗan siyasa, ba wai in ka ban mutum ba ka zo ka zage shi, kai ta waɗan aibin shi, kai mai ƙazahi, kai mai ƙage, wanda mu ba mu iya wannan ba. Shi yasa ga da muka dawo ko muka koma kawai ba mu taɓa haɗa da shi ba. Kuma ya sani, na sani, kuma ka zo shi kuma mai girma gwamnan mu na yanzu, His Excellency Bello Muhammad Matawallen Maradun, billahi la ilaha illa har gobe da jibi fata alheri nake mishi. Kuma ina tare da shi, kuma ina tare da tsohon gwamna 100%, kuma ina tare da jam'iyyata ta APC daren dam a matsayina na sakataren jin daɗi da walwala na 'yan jam'iyyar APC na jihar Zamfara, a turance State Welfare Secretary APC Zamfara State, kuma mai tsawatarwa na ƙungiyar rundunar matasa ta ƙasa na jam'iyyar APC, shine National Purpose One APC Youth Caucus APC NYC.
A wannan ya kawo ni ga tambayar da nika so in maka. Ganin cewa jam'iyya takan rayu ne ƙarƙashin gwamnatin da ke riƙe da jagoranci a jiha ko a ƙasa. A kusan in ce APC a nan kun saba da gwamnati, ana walwala, ana jin daɗi. Ga yanzu Allah ya nashi iko, a za ku koma a matsayin 'yan adawa. To ya za ku kasance walwalar ku da jin daɗin ku a lokacin da kun zama 'yan adawa?
To alhamdulillah, ya karuwa za ta yi, dan mu muna da federal government. Dan duk wanda adda Abdulaziz Abubakar Yari ai federal government ce. Ka tai banki ba ka samun kuɗi sabbi, amma in Abdulaziz ya shigo a Talata Mafara a garin jihar Zamfara, to in ₦1000 ce za ka ga sabuwa cikin leda ta, kuma za ka ga tsohuwa sabuwa cikin leda ta. San za ka ga tsohuwar 500 sabuwa cikin leda ta, kuma za ka ga sabuwar 500 cikin leda ta. Wanda yake kuma duk abin da gwamnati ka yi, Abdulaziz gwargwado alhamdulillah yana yi. Haka mai girma gwamna His Excellency Bello Muhammad Matawalle Maradun, abin da nake kiran shi just do it. Shi ba labari yake so ba, ka yi aiki ga kana aiki, ba sai ka kira shi ba, kai kuma zai kira ka yi ma aikin da za ka yi mamaki. Ni shi a tsakanina da shi gwargwado, ba in zauna ina gutsuri tsoma ba da mina heci da ɗaukar hoton wanga ya ta gidan wanga, ko ɗaukar hoto ya ta gidan wanga, alhaji ko yankin ka ba ka iya zuwa. Ni Gusau nake, kuma waɗina Galadima Ward, kuma ina wakiltar runhuna ƙwara 17 a Garba Yandi. Runhot shi campaign coordinator na wannan gwamna da ake magana, Ahmad Yandi, nan nake wakilci. Har runhot ƙofar gidan shi ina wakilcinta, ita ce Garba Yandi. Mai Soda 1, Mai Soda 2, Mai Soda 3, Janara 1, Janara 2, Kakadawa 1, Kakadawa 2, Hawa Tula, Bello Ammani da sauransu, ba sai na yi da su ba, ni ka jagoranta su. Amma da ta kai siyasa ta kai, sai an ka ce to riƙe uku: Mai Soda 1, Mai Soda 2, Mai Soda 3 ga zaɓe na farko. Na biyu na mai girma shugaban ƙasa Ahmad Bola Tinubu. Zaɓe na biyu na gwamna aka ce kowa runwa guda zai riƙe, na riƙe Mai Soda 2. In ni ta wurin jefa ƙuri'a, kowa na gani, saboda zaman lafiya tsakanin mu'amala ta da mutanen unguwarmu, zan tsaya sai na jefa ƙuri'a, kuma za su man ɗahiri in jefa. Sannan in ni jefa kuma zan tsaya in sa ido, ba zan bar wurin nan ba sai an gama an ƙirga. Sannan in rakiya zuwa Dan Turai Primary School collecting center, dan nan a gama mu kwana mu ɗauka mai Tudun Wada collecting center, sai an gama. To kai a ɗan siyasa ba mutum ya zo banda tsegumi ba da harigido da gutsuri tsoma da tacce nace da kacce nace, shi aiki ne don ya nemi abinci, don bai da sana'a yi. To ina roƙon masu yin wannan, to Allah samu 'yar sana'a ko karama su yi. Sannan shi mutum aka zo da labari ko an ka tura hoton mutum, to auna nauyin mai hoton za kai da wanda ya zo wurin shi. Mugira gidana ya zo, Musu ba gidana ya zo, kaga na kai babban ɗan siyasa kuma na kai jigo. Ko ɗan PDP ya zo gidanka ka kai jigo, sai dai a ce shi ya zo neman alharma. Kuma wallahi tallahi ina gaya ma, duk wanda ya zo aka gani ga hoto na gidana, wallahi sai da ya ce sha kuma na mai alharma. Kuma tsakanina da Allah nake wannan magana, kuma ba dole sai na gaya ma su mutane su sani a tsakaninmu da su ba. To su su yi ƙoƙari a tai gidansu a sha ruwa, kuma su yi alharma su taimaki waɗannan mutane. Sannan ni a yankina ina alfahari da yankina, ƙanne, uwaye, kakanni da kuma ina zanne lahiya da su. Kuma Allah ya sani ina ƙara gode ma Allah, in ina yi ina yi a siyasance a malaki, in ban yi ban yi, it's a politics.
Sannan na tabbatar da tsakanina da Allah ina tare da tsohon gwamna da sabon gwamna bisa ga sulhu. Kuma duk abin da zai zama musu ba alheri ban da buƙatar shi. Duk abin da zai zama musu alheri, wallahi ni Bashiru Ataka ina buƙatar shi gare su. Don haka shi mai kutsuri tsoma da cacce kuce da minahice minahice, ina fata Ubangiji Allah ya shirya shi.
A Honorable Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun ya yi ma matasa mukaman siyasa kusan fiye da kowane gwamna da mun kai a tarihin jihar Zamfara. Sannan akwai matasa da ya samun ma aiki musamman a cikin jihar, ya ba su ayyukan yi. A matsayinka na uba ga matasa kuma yaya ga matasa, wace shawara za ka ba su matasan nan da su an ka amfana da mulkin Honorable Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun?
To kafin mu nan sai na yi godiya ga jinjina ta musamman ga mai girma gwamna, His Excellency Bello Muhammad Matawallen Maradun, Shatiman Sokoto, bisa ga wannan namijin ƙoƙarin da ya yi ga matasa, ƙanne da ɗiya da 'ya'ya. Wannan apprentice da ya bayar, ni shaidu ne, aƙalla aƙalla za su kai mutum 7,000 da wani abu. Kuma kowane duk wata sai ya ji alert. Wannan alert din wani ina shaidu da su yake biya ma kanshi makaranta in sai ta yi wurin bara ko wurin roƙe-roƙe. Wani wannan kuɗi da shi yake ƙara sana'a ce, ƙara jari, yana da jari amma sai ya ɗan ƙara, duk wata tana ƙaruwa. Wani da ya ta yi creating ɗin sana'a, kuma duk aka zo sai ya ƙara ga sana'an nan. Wani gidansu ba su da hali gwargwado, amma kuɗin ne in sun ka shiga za a ɗaya ɗan buhun shinkafa nan, a sai ɗan buhun gero ko ɗan masara a aji gidan, kuma a ɗan riƙa na cewa ya taimaki mahaifin shi. To duk wani mai wata magana akan wannan, to ina roƙo don Allah don Annabi ji tsoron Allah, domin duk mutumin da ya abun ƙwarai to ka yaba mashi kuma ka jinjina mishi. A ce mutum da 7,000 da wani abu suna samun alert ga wata, har wani ya wata magana akan wannan, to sai dan ce wa iyazu billahi. Ni ina godiya ga wannan kuma ina jinjina mishi, kuma ina fatat Allah ka ƙara ɗaukaka shi kuma ya ƙara bashi wata dama wadda ta yi wannan. Wannan shine. Na biyu, sai ma'aikatan lafiya da malaman primary school da aka zo aka yi aka taimaka wasu wanda malaman lafiya an ɗauke su aiki. Allah ya sani akwai wasu mutane na wanda ɗayan talakawa ne, na san su, an ɗauke su aiki sun fara ganin alert kuma suna gani, kuma gwargwaro amina suna zuwa aiki asibiti. To wannan in baka yaba mishi ba, saboda Allah me za ka yi mishi? Ai dole ka yaba mishi. Wannan shi yasa nake cewa duk abin da mutum ya inda na ƙwarai ne, to ka jinjina ma wanda ya shi. Mu a nan wurin, ni a matsayina na kujerata ta shigo nan wurin, shine sakataren jin daɗi da walwala na 'yan jami'ar APC na jihar Zamfara, a turance State Welfare APC sakataren na jihar Zamfara. Ina godiya ga mai girma gwamna da mukarraban shi wanda na ba da shawara akan wani, Allah saka mishi da alheri. Kuma ina ƙara jinjina mishi bisa ga harkar tsaro, yadda kamo nan kamo nan, dubarun yaƙi kala kala. Ya mun rantsuwa da Allah cewa duk an ka taɓa wani ƙauye, billahi lazi la ilaha illa bai iya kwana. Ni abin da ya kaya mawa kuma na gamsu da haka. Amma zaka ji wani ya zo da wata magana, an yi kaza, an yi kaza. Malam, ka tai ka taya shugaba da addu'a. Don me? Don a samu maslaha. Ka tai ka taya shugaba da faɗa mishi gaskiya don a samu maslaha. Ba ka zanna ka ta zagin shi ba. Majority wai sai ka gama mai, especially ga social media. Wallahi nan mai girma tsohon gwamna ka burge ni, insha Allah sani president mai girma Alshag Dr. Abdul Aziz Abubakar Yari bai ba damu ba. Da ni hatsar gwata akai lokacin Abdul Aziz, a ce gashi nan yana yawo da yan yara masu social media, yan ɗauke ɗauken ciya. Ban taɓa mancewa, Allah ya ji kan rama Lauli ya Bakaku, Allah ya ji kan rama Bello Imamu. An ka zo a yi sai falo falo, ina jin wani shugaba ga yan ɗauke ɗauken ciyar ganan sun zo, yan ɗauke ɗauken ciya, ai ataka kaza kaza. Ba abin da ba a gaya man ba game da su, amma yanzu ba a yi sai da su. Kuma su ma ake shirin ta hit dan yanzu in kai abu yanzu America ko Saudiya ko England ko Dubai, any other countries, sai ka ga gashi ka gani. Amma ni na san irin challenges da na samu game da 'yan social media, ba abin da ba a faɗa man ba. To shi yasa ko kana so ko ba ka so, sai ka ce man Baban Kiro. Ko ɗan adawa kake, ka san Baban Kiro. Kuma 14 local government, 19 emirate, babu inda ban da ɗan social media wallahi, kuma babu inda ban da al'umma. Kuma iya mu'amala shi ita ake so, ba gutsuri tsoma ba, ba cacce ku ce ba. Sannan a rinka auna nauyin wane ne aka magana kan shi. Ban shakka kowa, ban cire ma kowa hula ba a harkar siyasa wallahi, dan na santa. Shi yasa ka ji ma wasu da sun ji akwai wani bakin ciki da ka damu 'yan siyasa, ka cike man mai shugaban gajiyayyu da marayu da masu buƙata ta musamman. To yau in baka zama jagoran gajiyayyu da marayu ba da masu buƙata Na musamman bisa ga ita da muka samu a jihar Zamfara, me yake son a ce maka?
Daga ƙarshe, Honorable Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun yana ban kwana ga al'ummar jihar Zamfara a matsayin gwamnansu. Wani fata kake yi zuwa gare shi?
Abin da nake mai fata, Allah ka sa nan wata 1, 2, 3 zuwa 4 ya dawo ma kujera ce. Ɗai kenan. Har gobe za mu tashi tsaye da addu'a, domin ni ba zai yadda in tashi ga ɗan siyasa tantagarya ba, ga Abdulaziz Yari Abubakar, ga mai girma gwamna Bello Matawalle, ga Yariman Bakura, ga Sanin Jaji, ga duk wuri guda APC, in ta yin biɗi wai professor ko da barista ya ɗauko biro da marubuce rubuce da turancin banza, wanda yake Zamfara ba da turanci aka kamfen ba. Zamfara ba wai ka ce wai kai dan kana professor ba wai kamar kale, wallahi Zamfara ba su ɗauka wani welfare. Ka yi aiki kuma welfare ta tashi, wannan shi a gaba. Don haka mai girma gwamna Bello Matawallen Maradun, ina mai fata alheri 100%. Na tabbata da in Allah da na ba da wata 4, da yadda Allah da ikon Allah zai dawo gwamnan shi. Sannan ka ya dawo gwamnan shi kuma can insha Allahu mai girma shugaban kasa, bisa ga irin rawar da ya taka a nan jihar Zamfara, jihohi kwara bakwai North West, to zai zama minista. Mu yaban mu da yaƙi mu a jam'iyya, ni working committee ne na jam'iyya, kuma kowa ya san haka, kuma mu ne ya ƙara ba Royce Excellency Bello Muhammad Matawallen Maradun, jam'iyya ta ya ƙara, ina ɗaya daga cikin su wanda ya kuma muna ta fata ga yadda SPOs muka ga abin da ga da yadda aina ta kalli ta ɗauki mutane amana suka yi betray nata, wallahi dole a san matakin da za a ɗauka da yadda Allah da ikon Allah. Haka mai girma tsohon gwamna, shi wannan gungume kai ɗaya ka yaƙi, na rantsi da Allah ya ishe su bala'i, ba san komi ba, suna dai kallon shi ne. Shi ne ake ce mai ƙaramar ƙasa da arzikin man fetur, wato Kuwait. Na ƙara mai wani matsayi yanzu. Don haka insha Allah da yadda Allah da ikon Allah, na baka wata 4, da yadda Allah da ikon Allah ka ga me zai faru.
A masu kallon makamai da kuka gani, mun tattauna tare da jigo a jam'iyyar APC a jihar Zamfara, kuma a sarkin motar mai daraja gwamnan jihar Zamfara, ko in ce sarkin motar a mai daraja gwamnan jihar Zamfara, Honorable Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun, kuma sarkin motar a shugaban kakakin Senate President mai zuwa da ikon Allah, Honorable Abdulaziz Abubakar.
Senate President. wato ya Koma kaga His Excellency Bello Muhammad Matawallen Maradun da Senate President, kaga Senate President plus gwamnan jihar Zamfara shine an ka ce 1 plus 1 shine alheri, 2 kenan.
Da haka muke ban kwana tare da shiya, ko muna fatar wata rana zai zo a wannan gidan TV na mai albarka domin ya baje haja ta yi.
To mai girma Abdulmalik, ina godiya. Wannan gidan rediyo na wannan gidan talabijin naka, da yadda Allah da ikon Allah zai samu ɗaukakar da baka zato. Ni na gani, na jiya, na ma maholki bisa ga irin da ka taso tun kana yi, kana yi, kana yi, ka daure. Na san wanda aka yi, na san tun kana ƙarami, na san ma ɗauko ma hotonka, wani hoto da mun kai da kai, sai ka gane cewa lalle ɗaukaka za ta zo ma. Ina tunanin da yadda Allah da izinin Allah sai ka zama kwamishinan watsa labarai na jihar Zamfara.
Muna godiya.